Uwanmu. Shi yasa kusan kullum kun ga irin wannan abin da ƙasar Faransa ta yi ma baƙi yanzu. To kowace ƙasa a duniya tana da irin wannan tsarin, idan ta shiga cikin wani hali tana yin irin wannan abin. Da wannan muke ba 'yan uwanmu shawara wanda suke zuwa neman kuɗi a Turai, da wannan muke ba 'yan uwanmu shawara wanda suke zuwa neman kuɗi wato a ƙasashen Larabawa, cewa fa ku shiga cikin taitayinku, neman kuɗin da kuke yi ku san ciwon kanku, abin da kuka samu ku dinga sayan kadarori masu kyau kuna ajiye ma kanku, saboda wannan ƙasar ba taku bace ba, a kowane lokaci za a iya muku wulaƙanci a koro ku. Mutane kun je ƙasashen da ba naku ba, kun ji daɗi, kun sakkata, kun wale, kun wala, kuna sayan kaya na jiki masu tsada kuna sakawa, kuna riƙe manyan wayoyi, kuna kama wurare masu kyau kuna zamnawa, wato kun manta daga inda kuka hito, da kuka hito mi za ku yi, da kuka zo menene ya kamata kuma ku yi ku koma gida. Kun manta da wannan, wato kun sakata kun wala. Ba yanda za a yi mutum ka ji daɗi gida biyu in dai ba Allah ba ne ba, in dai ba Allah ba ne ya maka tawfiki shine gamdakatar, ka ji gida biyu, ka ji daɗi gida biyu ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan in kana neman kuɗi ka tattala, wata rana gida in ta gyaru ko kuma in ma bata gyaru ba, idan kana da abin da zaka taya ka je ka kawo kanka, ka je ka kawo kanka, rayuwarka za ta ƙare cikin mutunci. Amma idan ka je ka zauna ƙasar wasu, ka je ka jima ba abin da ka ɓarta ya ka ɗauki shekaru, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka koma gida unguwarku an manta da kai, garinku an manta da kai, sannan kai ɗin ma ka manta da kanka. In ka je gida babu abin da za ka illa baicin ka haukace, ko a gane ka ka gigice, in aka gane ka ma ana maka izgili, ce shekarar ka kaza a gari kaza ba ciyar da ka barkato. Wasu masu kaihin hankali ko wasu masu kaihin tunani daga cikinmu, wasu suna ganin cewa ga kuɗin suna samu, amma ba wai samun kuɗin ba, yaya kake yin duplication ɗinsu? Duplicate shine abin matsala. Idan ka samu kuɗi ya za ka iya riƙe su? In ka riƙe su sannan kuma wace irin sana'a za ka yi, ko wace irin kasuwa, ko wace irin ajiya za ka masa ta kadara wadda za ka ta ka je ka samu wannan abin da ka samu, ko ma ya ƙara, ko yana nan inda yake, ko ka ci riba. To mutanen mu ba su da wannan dabarai, sai su manta. Wani in ya samu kuɗi yana da ɗan uwa a gida, wai sai ya sa ma ɗan uwan shi mota. To duk wanda ya saya ma ɗan uwan shi mota, ban ce duka jam'i ba, rinjaye idan aka sai mota 10, in akwai wanda suka sa ma ɗan uwan shi mota, in akwai wanda ya sa ma ɗan uwan shi mota yana waje, ko ya saya mai wani abu wanda yake kasuwa a waje, daga cikin kashi 10, kashi 7 ba su samun wannan abin. Yan uwan nasu sai sun ɓata, saboda ita dukiya tana da wani sirrin, ita dukiya sai mai ita. Bai yiwuwa ka sai ma mutum mota kana wata duniya wai ka ce ma neman kuɗi, ƙarya ne. In akwai ma masu amana, ban ce babu su ba, idan akwai su kaɗan ne. Sannan bai yiwuwa kai kana nan ka kawo, wato ka sai wani, wato ka buɗe wata sana'a ka ce wai wani yana ce na maka neman kuɗi. Lokacin da ya samu riba ko kuɗin su samu, zai ƙara aure kuma zai shiga hidimomin shi, sai dai kullum ya bugo na ma ƙarya. Amma ka sai kadara, kamar yadda kwanaki na taɓa gai, kadara wato ka sami hili, hili unguwa mai baler, ku saye ku ajiye, ku saye ku ajiye. Dai miliyon ne, in kuma dai 200 mètres ne ku samu ku saya, ko irin wato 1 million 500 mille ko 2 million, ku sayi wuri mai baler guda biyar ko guda shida, ku sai ku aji, in kuka zo kun samu. Amma duk wanda bai yi haka nan ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wai na muku baki ba. Ko ni ɗin nan da nake faɗi, ko ni ne misali, ko da ni ban aje ba misali, ni ban aje ba, to ni ɗin ma na san abin da zan girba. Kuma ko da ni ba da ni ina gaya muku ne dan ku ku ɗauka, ko da ni ban yi aiki da abin ba, ku idan kuka aiki da wannan magana za ta amfane ku.